صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mu karanci bismillah da Fatiha. Ubangiji rahama, ubangijin kowa, mamallakin sammai bakwai, ƙasai bakwai, alimul ghaib wa shahada lima yurid, ya tabbatar mana da alkhairin da yake cikin wannan taro, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wata'ala ya kawar mana da shi. Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da Zainab da mijinta lafiya, ya sanya albarka a cikin auren, ya sanya albarka a cikin aurarrakin mu. Masifa da rigingimu da muke fuskanta, Allah ka san shi, kai ne Ubangiji da baka taɓa rintsawa ba. Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah muna roƙonka ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Tsananin da muka shiga, kai ne ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa, ba dan ka kasa ba ya rabbul izzati, sai don laifukan mu. Muna masu kaskanta da kawunan mu dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, dan kudura da irada. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah muna roƙon ka, ƴaƴan mu da ba su samu mazajen aure ba mata, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah ka ba su matayen aure nagari. Ƴaƴan mu da suka lalace, masu zinace zinace, luwaɗi, maɗigo, ƴaƴanmu da suke sara suka, ƴaƴanmu masu shaye-shaye, ƴaƴan masu sace-sace. Ya Allah, mun yi imani da kai, kai ne ubangijin mai jarabtan bayinka. Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Allah kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya. Dukkan mu bayinka ne, muna da bukatun mu ya rabbul izzati. Ubangiji rahama, Ubangiji wa kai ne ubangijin da muke bautawa, ba mu inda za mu je mu gurfana sai a gaban ka, ubangijin da ka isa. Domin kai ne ubangijin da baka da farko, baka da ƙarshe. Ubangijin dare, ubangijin yini, ubangijin da kake ba mu ci, kake ba mu sha, kake saukar mana da ruwan sama. Ya Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka yafe mana kurakuran mu, ka taimake malaman mu. Ya Allah ka taimake shugabannin mu. Ya Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka saka wa iyayen Zainab da alkhairi da suka yi, suka mata tarbiyya, suka aurar da ita auren sunna mana ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya su da gidan aljanna. Allah ka sa aure ne da za ta yi haƙuri da shi, ta yi juriya da shi, mijinta ya yi haƙuri da shi, ya yi juriya da shi. Allah subhanahu wataala, abin da suke nema na alkhairi Allah ka ba su, Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah muna roƙonka, abin da za mu faɗa daidai a nan, Allah ka sa mu yi tarayya a ladan gabaki ɗaya. Ya Allah ka raba mu da faɗan kuskure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah alladhi khalaqal insana wa 'allamahu al-bayan wa zayyanahu bil aqli wal lisani an sa'iril haywan. Nahmaduhu ta'ala adabana bil Qur'an. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, da muka haɗu a wannan farfajiya na gidan su amarya Zainab domin taya ta murnar samun miji. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da muka sani, abu mai kima da daraja da martaba ake taruwa don a yi celebrating ɗinsa. Shirme ba a celebrating ɗinsa. Yau da a ce lalacewa ne, mutane da yawa masu mutunci ba za su zo nan ba. Amma da yake abu ne na mutunci, na kima, na taya ta murna ne, na taya ta addu'a ne, abu ne na jarrabawa, abu ne na ibada. Shi yasa dukkan mu ga mu nan da 'ya'yanmu da kwanmu da kwankwartanmu muka taru a nan. Yau idan da ba iyayenta aure suka yi na mutunci na kima ba, yau da ba za zo ita ta yi alfahari da wannan zama da za mu yi ba. Yau mun taso dukkanmu mun zo ina ne? Mun zo gidan su Zainab. Gidan suwa? Gidan iyayenta. Iyayenta za su sallama Zainab da mutunci da kima. Wayanda suka taru a nan dukanmu yanzu muna murna, muna kima, muna daraja ta saboda ta kawo miji, an tabbatar da mutuncinsa, an tabbatar da kimarsa, an tabbatar da martabarsa, kuma yanzu za ta tafi gidan aure. Zainab, akwai abubuwan da ya kamata ki sani da dama da yawa, da kuma dukkanmu da muka taru a nan, wanda abin da aka fa yana kai ku. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani. Idan muka lura yanzu, barazana na auratayya yana kai komo.
Wanda mata ya kamata mu san cewa kwanakinmu ya ƙare. Duk wanda ya waye gari a duniya yanzu, ba sai an gaya miki ba, wallahi ba sai an gaya miki ba, rayuwanki ya ƙare. Abin da kike nema shine guzurin da zaki tafi da shi. Duk opportunity da kika samu na gyara guzurin da zaki game da ubangijinki lafiya, shi zaki nema. To yanzu kamar Zainab, Zainab ta samu wani portfolio ne aka ƙara mata a hanyar shiga aljanna. An ƙara mata portfolio ne a hanyar shiga aljanna. Mata da yawa muna gani kamar cewa in an ce mana mu yi biyayya a aure ko mu zauna a aure lafiya, muna gani kamar ko an cuce mu ne, ko an wulaƙanta mu ne, ko an ce mana je ki zaki gani ne. Da farko abin da ya kamata mu gane dukan mu shine, ni Juwairiya ba ni na halarci kaina ba, kuma dukan ku ba ku halarci kanku ba. Bayan Allah subhanahu wataala ya halarce mu, ya sanya mu a tsari na hanyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato shine musulunci. Da aka sama kan musulunci, ba a bar mu kara zube ba. Walau mace kowace iri ne, daga kowane yare kike, wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa mu. Wannan shine dalilin da ya sa muka taru yau. In mun tashi, ni da yar Nasara, ga ni a gidan Yarbawa. Haka ne, akwai Inyamurai, akwai Jarawa, mun haɗa nan. A kalmar me muka haɗu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai haɗa muka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Haka ne, mun zo yau dukansu kowa na in aka je aka sami iyayenta sai a ce Allah ya sanya albarka, Allah ya sa gidanta ne, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah muke kira, Allah muke kira, Allah muke kira. Saboda menene? Kowa ya san portfolio alkhairi ya karu mata. Ai aure ya mutu, ya daɗe yana mutuwa. Ana dukan mata a gidan aure, ba a dukan su? Ana zagin mata a gidan aure, ba a zagin su? Dalilin da yasa ake, saboda watakila wannan su ne nasu jarabawan. Wannan ya hana cewa dan ana wannan Zainab ta ce ba za ta yi aure ba? Ya hana yau mu kwanta mu ce ƴaƴanmu ba za su yi aure ba? Ya hana? So wannan yana kara mana mu ƙara hankali, mu san cewa aure alkhairi ne da yawa a ciki. Maza suna iya fita su tafi jihadi, za su fita su tafi jihadi, haka ne ko? Mace aure shine jihadinta. Mace a aure take samun aljanna. Shi yasa muka ga auren yana da wahala. Idan muka gani yadda maza suke fita su je jihadi, muna kallo su fita su je jihadi. Idan muka duba muka gani, za a gani ana yaƙi, ana yaƙi. Akwai yadda ake sallah a yaƙi, ana yaƙi. Allah subhanahu wataala bai ɗauke wa bayinsa sallah ma a yaƙi ba. A yaƙi wasu su zo su yi, wasu zo su karɓa, a zo a yi, haka ake yaƙi. Za a zo a yi raka abin da za a zo a yi, wasu su zo a yi, wasu su zo su, haka ake sallan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an fita haka ake wannan yaƙi, ake wannan sallan da mahimmanci. To ke ma haka auren nan da kike yi, da kika yi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan mace misali mijinta ya nema ya yi mu'amala da ita misali a kowane irin hali ne, matuƙar ba ciwo ne wanda zai kashe ta ba ko wani abu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idan bata yi ba tana da laifi a wurin Allah. Me yasa? Saboda jihadinta ne ita ma. Mun gane bambancin? Saboda ita ma jihadinta ne wannan. Da mutunci da kima da martaba na auratayya. Wannan yare, bari ba ku labari. Yau Yarbawa suna da wani kima, suna da wani daraja ni a idona. Kima da daraja da suke da shi a idona shine idan kika kuskura Bayarbiya mai suna Bayarbiya, mijinki ya ba mutuwa yayi ba, auren ki ya mutu, wallahi zai miki wahala ki aure. Wai auren ki ya mutu, ordinarily auren ki ya mutu, na rantse da Allah zai miki wahala ki aure. Because su belief ɗinsu shine idan mace matar kirki ne, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi bincike akan mijin aka auro shi, an yi bincike akan mijin aka auro shi, aka tabbatar da danginsa, aka tabbatar da danginta, aka auro ta aka kawo, to idan auren ya mutu, so automatically laifin ki ne. Ni na san wata, na san wata, har yanzu ina misali da ita. Na san wata aurenta ya mutu a Lagos, wallahi shekara 20 tana jawaranci, ƙarshe Bahaushe ne ya aure ta. Yarbawa tas, duk ana tambaya aka ce mijinta na da rai, to shikenan, she's in trouble. In dai mijinta na rai, to me ne ta yi ta fita aure? Shikenan kawai ya condemning ɗinta. Ba ko da mijin yana da laifi ba za a ce fa yaya ba. To shi yasa wannan dalili, abin da yasa na kawo wannan ko saboda in gaya mana dalilin da yasa kullum idan iyaye za su aurar da mu sai su ce mana ku je ku yi haƙuri. Mun gane wannan? Sai iyaye za su aurar da mu sai su ce mana mu je mu yi haƙuri. Mun gane? Ke a matsayinki na ƴa mace, lokacin da za a cuce ki, an gama cutanki, shine idan aka zaɓa miki miji da ba na gari ba, ko kika ɗauko miji da ba na gari ba kika kawo, to kin cuta kanki, an cuce ki.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika lokacin da zaki gyara aurenki a guje wannan masifa da ake faɗa, ba mutumin kirki ba ne, aure yanzu wahala ake yi, a'a mata suna da yanci, a'a ayi kaza ayi kaza. Allah da manzansa sallallahu alaihi sun tsara mana yadda za a yi aure. Idan aka kauce daga wannan shine muke wahala ana tutura baki. Ya gaya mana idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Abu na biyu sai ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Hulk, ɗabi'a yana cikin abin da yake controlling ɗin ɗan adam. Matuƙar an samu matsala a ɗabi'a, an samu matsala wannan hulk ɗin, to tabbas rayuwa ya lalace, ba ma auratayya ba, rayuwar kwata-kwata ta lalace. So idan ku an samu irin wannan matsalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku binciki addininsa, ku binciki ɗabi'unsa. Idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, daga bakin da baya ƙarya, farin jaka da sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. To ashe ya gaya mana me zai biyo baya idan ba zaɓi mijin aure na gari ba, ya riga ya gaya mana. Sai ya gaya mana ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Kar ki ce ko mace garabiti, domin mace in aka samu matsala a auren mace, shi yasa kullum kike gani tarbiyyar ya mace da ɗan namiji ba iri ɗaya ba ne. Tarbiyyar mace da ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne. Mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wa ƴaƴa mata tarbiyya guda uku salin alin har ya aurar da su, ana ba shi aljanna don haka. Saboda tarbiyyar ƴa mace yana da wahala. Yanzu za a lalata miki ƴa, yanzu za a ɓata miki ƴa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wata mai wani bai biyu ya ce eh, har da mai ɗaya, duk wanda ya wa ƴaƴansa tarbiyya, tarbiyya ta addinin musulunci. To mu duba mu gani, in kika auri matan da bata da tarbiyya, wa yake aihuwan ƴaƴan? Ba ƴaƴa mata ba ne? Su za su haife su. Idan aka haife su sannan ƴaƴan suka zo basu da tarbiyya, to tabbas akwai matsala. Muna ganewa? To idan aka zo mace bata da haƙuri, bata da juriya, bata da mu'amala, bata san darajar mutum ba, bata san kimar mutum ba, bata san martabar mutum ba, haka ƴaƴanta za su tashi. Kin ga idan kina nan a matsayin ki na uwa, ƴaƴanki idan suka tashi, ƴaƴan nan kina buƙatar su daga duniya har kiyama. Wannan ƴaƴa kina buƙatar domin ƴaƴan nan za su yi miki shaida. Ƴaƴa, bari faɗa muku, suna da rana, akwai ranan su. Kuma idan ba a tsarkake auren ba, an yi auren, ta yaya za a yi a samu ƴaƴa ingantattu? Yau dukkan mu mun rikice, muna ta kuka da rayuwar duniya, muna kuka da Boko Haram, muna kuka da kidnapping, muna kuka da bandits. Haka ne? Muna kuka da luwaɗi, muna kuka da maɗigo, muna kuka da sace-sace, muna kuka da shaye-shaye, abubuwa da dama wanda idan muka zo dukkan mu, duk wanda yake tsoron society yanzu sai ya sa a cikin addu'o'insa. Su waye suka haife su? Ba iyaye ne suka haife su ba? Majority in kika duba sai kiga akwai matsala na tarbiyya a ciki, wanda ko da yaushe idan a zo, idan ba mu gaya wa junanmu gaskiya ba, waye zai gaya mana? Wannan shine. Now Zainab, Allah subhanahu wataala ya baki miji na gari. Abin da zai taimake ki cikin aurenki na farko shine tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kin tsarkake niyyanki, kin tafi aure saboda Allah kika yi aure, kin yi aure ne da niyyan Allah subhanahu wataala ya baki aljanna, kin yi aure ne Allah subhanahu wataala ya bai wa iyayenki aljanna, kin yi aure ne saboda Allah ya ba wa ƴaƴan da zaki haifa aljanna, kin yi aure ne ya zame miki katanga, ya zame miki garkuwa. Ba kin yi aure ne don fashion ba, kin yi aure ne don ibada, kin yi aure ne ya zo ya zamanto auren da mijinki zai alfahari da ke. To akwai aiki ba kanki. Akwai aiki babba a kanki. Kar ki ɗauka duk wata mata da ta zauna a aure, ga mamanki tana da ran Allahnta, ki tambaye ta. Bari in faɗa miki, duk wacce kika ganta ta zauna a gidan aure, wallahi ba daɗi ba ne ya zauna da ita, haƙuri da juriya ne yake zauna da ita. Matukar kin sa Allah gaba, to haƙuri da juriya ne zai zauna da ke. Saboda duk abin da aka ce ibada ne, kina kwance kina nan kina so ki sallah, ba kya na ana na zaki ga baki iya daga hannu ba, haka za a zo mutum ya paralyzing, za a zo a wanke hannu a miki alwala. Wani lokacin ba za a iya alwalan ba ma, wani lokacin taimaman ba za a iya ba, amma tunda hankali na cikin ki haka zaki sallah. To haka ibada take. Now da na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana wa ya kamata a aura. Kin riga kin san wannan. Sai a zo mijin da zaki aura, dole ku zauna ku tantance abubuwa da yawa. Dole ku zauna ku tantance abubuwa da yawa. Abubuwan da za ku tantance, saboda za ku zo ku zama iyaye, shine mai ciyar da ke, shine mai shayar da ke, shine mai miki sutura. Shi abin da yake so, duk ɗa namijin duniya abin da yake so shine ya samo mata da take da mutunci, take da kirma, ta san darajarsa. Wannan shine mata na gari. A'a, zaki zo ki gaishe shi da mutunci, zaki bashi abincin shi when he needs his food, zaki mutunta shi, zaki mutunta danginsa.